Ya kiki dawo, dawo, dawo.
Amarsu ta ango.
Amarya, amarya. Wannan su nake na haɗe ki.
Aba. Ai wannan ango yau ko?
Ango ya kasa gane ki.
Ke ko ya za a yi ango ya kasa gane amaryarsa? Ya Hajjaju, har yanzu an kwalliya ta ƙi gamuwa sai ka ce ke ce amarya? Ban gano kiran nan.
Ana kiran ki a
Aba, baki gano kanki ba. Okay.
Ana kiran ki.
Hello Husna, ya akai?
Akwai matsala fa.
Matsala? Wace irin matsala?
Yanzu na MC ya kira ne ya ce ba zai samu damar zuwa ba.
Kamar ya ba zai samu damar zuwa ba bayan mun biya shi?
Yarsa ce ta rasu yanzu nan.
Subhanallah. Allah ya ji kanta. Yanzu ya zami?
Shi kenan, bari zan kira Karima. Ita ma ƙawata ce, ita kata ce a gurin MC.
Haba Husna, a ce bikin baiko yau kuma sai yanzu ki zo ki gaya min kuma ki ce kina da buƙatar in je in yi MC a can?
Ki yi haƙuri don Allah. Wallahi daga farko ke na so na ɗauko. To sai na tarar sun riga sun yi magana da DJ Lukman. Shi yasa ba a kira ki ba. To kuma yanzu nan an samu matsala, yarsa ce ta rasu. Kuma ba yi da ikon ya zo.
Ayya, Allah sarki, Ubangiji Allah ya ji kanta. Amma Husna, gaskiya ba zan samu damar zuwa wurin bikin baikon nan ba saboda wasu mutane sun na musu alƙawarin cewa zan je, kuma kin ga idan ban je ba bai kamata ba, ko ba haka ba?
Ok, ba damuwa. Bari na ga yadda za mu yi mu samu wata mai gabatarwa. Hello Humaira. Wallahi kin ga ita ma ba za ta samu damar zuwa ba. Dan Allah ki tambaye Kamal mana ko za a samu a wajensa.
Wane ne kuma Kamal?
Shine saurayin nata da za mu su baiko da shi. Kin gan shi kuwa?
Ok, Allah sarki. Kin san menene? Kawai ki kira ta kawai, in ya so zan shirya mu tafi.
Ya zaki da waɗancan ɗin? Kar su ce ki masa rashin kirki. Za mu samu wani MC ɗin, kar ki damu. Ba na son ki ɓata ma wasu a dalilina.
Babu komai, kar ki damu, babu abin da zaman tare baya yi.
Assalamu alaikum jama'a. Ai ba sai kun ce komai ba. Already daman kawar aiki na ce, mun saba haɗuwa a gurin da muke ayyukanmu na MC, don haka ba sai an mai introducing ɗinta ba. Kawar aiki na ce, kuma gashi yau ma Allah ya ƙara haɗa mu a wannan aikin. Don haka kuna tare da mu. Ku ba ta hannu kafin ta ce muku wani abu. Yawwa, yawwa.
Kai, DJ Salim, na ji daɗi da kai ne DJ a wannan wurin saboda akwai kayan sound.
Akwai su.
To jama'a, barkanmu da taruwa a wurin gagarumin bikin baiko na Humaira da Kamal. Na sami labarin cewa amarya da ango suna nan shigowa nan ba daɗewa ba, saboda haka jama'a da Allah kowa ya zazzauna.
Shagalin bikin zai fara daidai lokacin da amarya da ango suka fito. Muna fatan Allah Ubangiji ya kai mu ranar ɗaurin auren nan mu sake taruwa a nan wurin.
Ku ba ta hannu. A kawar aiki na kenan, kun ji daga bakinta. Ta ce nan ba da jimawa ba ango da amarya Allah zai kasu.
Ah! Husna, ni kaɗai ake jira ko?
Kamar kada yake jira.
Kamal, shi dai ce zan same shi a nan?
Ke jira ki jira shi a nan.
Hello Kamal, ashe da gaske kake za ka riga ni zuwa. Ok, kana cikin mota ko? Za ka sani nan da minti 10 idan baka zo ba na fasa. Za ko ka mutu idan dai baka zo a lokacin da na baka ba. Yana hanya, wai sun kusa zuwa.
Babu da kowane matsala, sai dai rashin ango.
Ba mu da Ko? Sun kusa zuwa.
To shikenan. Mu shiga ciki.
Okay. Ya Allah.
Amaryarmu za ta iya shigowa tare da ƙawayenta. Amarya, bismillah, tare da ƙawayenta.
To jama'a, ga fa amarya ta kusa ƙarasowa wannan wuri. Da gani ba tambaya domin kwalliyarta daban take.
A gashi nan za ku iya hawa ta saman nan, ku hawa ta saman nan. Ku ɗan raka ta. Yawwa, ku ba da hannu.
Dan Allah jama'a a tafawa amarya, dan Allah ku tafawa amarya.
Ku tafa amarya kafin angonmu Allah ya kawo shi wannan fili. Ga amaryarmu. Ga babban antinmu kuma a wannan filin, ita ce ta yi tattaki ta je ta ɗauko amarya ta zo ta zaunar da ita a fadarta. Don haka ga amaryarmu before ango ya ƙara so wannan kan stage mu fara abin da ya tara mu a filin nan. Daga nan kafin mu fara komai sai mun buɗe taro da addu'a.
To jama'a, ga fa amarya ta shigo cikin wannan wuri. Daga ganinta kowa ya san amarya ce. Kamar yadda kowa ya sani, baiko wata hanya ce ta alƙawari tsakanin masoya da kuma iyayensu.
Kamar na san muryar nan. Baka ji ba, saurara.
Kuma yarjejeniya ce ta farin ciki. Ya Allah, yadda ka haɗa mu a wannan wuri, Ubangiji Allah ka nuna mana ranar ɗaurin auren su.
Kamar dai na san murya. Wacce take magana nan? A ina kenan?
To, ina godiya da Allah ya nuna min ranar bikin baikon nan nawa. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya kai, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Na gode.
Eh, kamar muryar Karima ko? To amma Karima take Kaduna? Kawai sai mu ji muryar ta nan. Come on, bust it, bro, da Allah mu shiga ciki. Come on, let's go.
Kuma haka ne fa, kowace murya kama da murya amarya take.
Ku ba ta hannu. Ya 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 ya, mu je zuwa.
To jama'a, ga ango nan ya ƙaraso, lokaci yayi da za mu tsunduma cikin shagulgulan bikin.
Don haka a kawar aiki na, ku ba ta hannu tare da miƙewa tsaye tun daga angonmu nan Allah ya kawo shi a wannan fili. Za mu fara abin da ya tara mu a filin nan da ikon izinin lahi.
To jama'a, miƙe domin tarbar.
Yawa.
Dai? Lafiya? Karima.
What? Ka gani? Na gaya ma na gane muryar nan. Wallahi na gane muryar nan. Kai, yanzu ya zami? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bro, I never imagined this, even in my wildest imagination. Wallahi ban taɓa tunanin za ta kasance a wannan
Ba magana imagination ba. Ita ce ta riga ta gama, ya za a yi?
No, I'm confused. Me kake ganin za a yi kai?
Kaga, ka samu da za a yi, zo mu tafi. Mu tafi kawai, mu kulle gwiwin mu, mu kashe wuyin mu kawai, ko me zai faru faru.
What? Do you know what you're saying? Idan muka tafi al'amura gaba ɗaya za su lalace. Ka gane abin da ya dace kawai mu koma ciki mu fuska kawai.
Kaga, ni fa ko wallahi tallahi da dai abu ya lalace a gaban idonmu, wannan ta tona mana ce, wallahi gara mu tafi, in so a bayan idonmu ko menene ba mu sani ba ai.
To and so what? Idan ta tona mana asiri sai mu deny. Sai mu ce ba mu santa ba, tana da wani hujja da ta gabatar wa mutane cewa mu mun aikata haka ne? Ba ta da shi.
To in ta fito ta yi magana, me za mu ce mata?
Kaga, let's go back. Mu koma kar mutane su gane abin da ake ciki mana. Ba ta da clue. Ji.
Me ke faruwa ne, Karima?
Ki mai da ni gida, Husna. Ku nemo wata mai gabatarwa.
Me yasa, me ya faru?
Ban san yadda zan bayyana miki abin da yake faruwa ba, kuma ba zan so ki san abin da yake faruwa ba. Idan zai yiwu, ki kai ni gida. Idan ba zai yiwu ba, ki bar ni in tafi gida.
Karima, na ɗauko ki da gida cikin farin ciki, yanzu kin shiga wannan halin. Ya kamata ki gama abin da ke damun ki, ko ba don wannan ba, ko don kasancewa ta ƙawarki. Ai ya kamata ki gama abin da ya wawashe walwalar ki haka.
In dai wannan Kamal ɗin shine Kamal ɗin da ƙawarki za ta aura, to tana cikin haɗari. Wannan shine kaɗai abin da zan iya gaya miki.
Ki tsaya, Karima, don Allah, wai me haka? Don Allah ki tsaya ki gaya min komai.
Ki rabu da ni, don Allah ki rabu da ni.
A ango zai hawo yanzu stage. Yawa, ango yana muku barka da zuwa, jama'a da suka tare a filin tare da abokan.
Ki tsaya mana don Allah, Karima. Ya za a ki tafi ba ki gaya min komai ba? Don Allah ki yi haƙuri ki gaya mini abin da ke damun ki. Ko me yasa kika ce Umaira tana cikin haɗari?
Wannan labarin mai tsawo ne, Husna. Ba zai yiwu in gaya miki a tsaitsaye ba, don Allah ki bar ni in je gida. Ji nake kamar zan faɗi.
Ba yadda za a ki tafi. Yadda na ɗauko ki ni ce zan mayar da ke. Don Allah ki yi haƙuri ki gaya min abin da ke ranki. Ko don muhimmancin da ke tsakaninmu da ke.
Ka gani, ya kamata in je in roƙe ta ta rufa mana asiri.
Bro, Are you in your senses?
za ta iya faɗa.
Because I doubt if you are. A kan me za ka je ka same ta ka roƙe ta? Bayan na gaya maka cewa komai ta faɗa we deny, za mu ce ƙarya ne. Kuma ka sani a yadda yarinyar nan take son ka, ba lalle ne ba ne ma idan ma an gaya mata ma hakan kuma ya lallace.
Na san Humaira. Kai dai ka bari. Idan har ta gaya mata komai zai iya lalacewa. Kai dai ka bari, let me just go. Na saboda na ga ta za su sun tafi. A'a, kai dai just ya haƙuri da Allah. Ya haƙuri, let me just meet them da Allah.
Kasancewar ki ƙwarar suna ta mai da ke ƙawata nima. Don haka ko a bikin wata ce ba nawa ba, idan wani abu ya same ki, dole in shiga cikin al'amarin. Don haka don Allah ki faɗa mana me ke faruwa.
Dan bani lokaci zan magana da ke.
Ba na buƙatar magana da kai, saboda ka kai nesa da ni.
Karima, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Na riga na san yanzu zuciyarki tana cike da abubuwa iri-iri da aka gaya miki.
Amma yanzu ba lokacin furta ba ne. Ki yi haƙuri. Kuma akwai maganganu da yawa da zaki ji daga wajen Abba.
Na ji abubuwa da yawa daga bakin Abba waɗanda su ne suka yi sanadiyar lalacewar rayuwata. Saboda haka yanzu ba ni da kwaɗayin jinsu.
Abba kuma?
Abba ya ce tsakaninta da shi ne. Wai akwai wani al'amari ɓoye, amma dogon labari ne.
Abban nawa?
Karima, ki haƙuri. Wallahi tallahi wannan auren da zan yi da gaske ne wallahi. Wallahi da gaske ne.
Ni ma haka kace za ka aure ni, ko ka manta?
Ban manta ba. Amma ki yi haƙuri. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri.
Yau ba ranar roƙon gafara ba ce. Ko Allah baya yafe wa mai tuba a lokacin da ya ga mutuwa. Yau ranar hisabin ka ce, ba ranar tuban ka ba. Macuci ya zalimi! Yanzu har za ka iya haɗa ido da ni.
Ki yi haƙuri. Wallahi tallahi ba kamar ɗin da kika sani. Na canza. Ni kaina na yi nadama abubuwan nan.
Husna.
Duk tsawon labarin za ka iya gaya min wani abu a gajarce wanda zan fahimta.
Husna, it's a very long story. Labarin ba zai taɓa faɗuwa a gajarce ba. Kin gane? Ki bari da aka gama baigon nan, zan gaya miki duk abin da ya faru daga farko har ƙarshe. Na yi alƙawari.
Shi ke nan Husna. Ku je mu rarraso ta. Ya san an gama komai? In an gama komai sai mu je.
Na nuna
Kamal.
No.
Bar mu, za mu daidaita yanzu. Je ka, ga mu nan.
Eh, a'a, ku bari, akwai magana da muke ɗan abin nan za mu ƙarasa yanzu. Ku je kawai.
Matsalar mace ai ta mace ce, kawai ka tafi, yanzu za mu zo a fara.
To, amma da Allah ku daɗe, kun san muna abin nan.
Karima, ki daina kuka. Ki zo mu koma. Bayan an gama komai, za mu yi zama don mu duba al'amarin ki.
Al'amari na ba shi da muhimmanci, Humaira. Al'amarin ki ne muhimmanci. A kan shi ya kamata ku zauna.
Al'amarina kuma?
Ta gaya min kina cikin haɗari a dalilin baikonki da Kamal. Akwai gagarumar matsala.
Shi yasa nace ba za ta tafi sai ta gaya min komai.
Karima, kin san wani abu ne mummuna game da Kamal da har kike ganin baiko ne da shi zai jefa ni a cikin haɗari? Na Allah ki dan kin sani ki faɗa wa. Ni ƴa mace ce 'yar uwarki. Bai kamata kina ganin haɗari a gabana. Ƙyale ni in shiga ba. Ki faɗa min dan Allah.
Kar ki ji komai. Ki faɗa mana. Wannan ne hayin ki na taimaka mana mu duka. Saboda nan da watanni za a yi baikona da Abba. To idan da matsala, don Allah ki gaya mana kar mu ma mu shiga wani hali.
Akwai abin da nake tsoro da ya sa na ƙi gaya muku abin da yake damuna. Amma idan kuna da maganinsa, zan gaya muku komai.
Menene?
Akwai ɓarnar da Kamal ya yi wanda ya kamata a ce ya gyara. Sai na neme shi na rasa shi. Ban san ina ne gidansu ba. Ban san 'yan uwansa ba. Iyayen ma da ya gabatar min da su duk ƙarya ne. Ya yi min kwatancen garinsu a Gashuwa, duk ƙarya ne. Na shiga tsaka mai wuya, na rasa wanda zan dosa sai shi. Ya yi min layar zana. Yanzu Humaira, kun tabbatar da gidansu Kamal? Kun tabbatar da iyayensa na ainihi wanda ba zai iya guduwa ku neme shi ku rasa shi ba? Bari in faɗa muku labarin bala'in da Kamal ya saka ni a ciki, wanda ke ma yake shirin saka ki a ciki.
Sannu dai.
Yawwa, sannu dai.
Baƙuwa muka yi ne?
Baƙuwa kuma?
Baƙuwa muka yi ne?
Kamar yaya?
Ban taɓa ganin ki a layin nan ba.
Ka zauna a nan ne kana kallon waɗanda ka taɓa gani da waɗanda baka taɓa gani ba?
Ina nan ne. Ina duba waɗanda suka yi min magana da kuma waɗanda ba su yi min ba.
To Allah ya sa ina ɗaya daga cikin waɗanda ba su yi ma ba.
Addu'a ki bata karɓu ba. Dan ban taɓa ganin ma ni wacce ta yi min ba kamar ki.
Ai kwa ka koyi rashin sa'a.
Kin yi babban kuskure.
Me yasa kake ganin haka?
Me yasa kike ganin na yi rashin sa'a?
Saboda tuni na zaɓi wanda ya zaɓe ni.
Kuma kina ganin zaɓin ki shine zaɓin Allah?
Haka nake tsammani.
Tsammani ba tabbaci ba ne. Ki bar Allah ya yi ikonsa a cikin harkokinki. Idan wancan shine zaɓin Allah, to tabbas shi zaki aura. Idan kuma ba shi ba ne, to tabbas za ku rabu. Ko ke ba kya so Allah Ubangiji ya yi miki zaɓi a cikin al'amuranki?
Ina addu'a mana kullum. Kana tsammanin kai ne alkhairin nawa da zai same ni?
Ki bani lambar wayarki sai in bugo in gaya miki.
Ni za ka yi wa wayo?
Wannan lokacin ban ba shi namba na ba. Sai na wuce na tafi inda zan je. Na je na dawo na sake tarar da shi yana nan. Amma wannan karan ba shi kaɗai ba ne, tare da abokinsa Abba ne. Suka sake tsayar da ni. Na ƙi tsayawa sai da abokinsa Abba ya biyo ni ya tsayar da ni na tsaya na saurare shi. Wannan sauraron nasa da na yi shine mafarin nadama.
My sister, me yasa zaki juya baya ga wanda ya ɗauki muhimmanci ya baki? Alhali yana da dama ya nemi kowace irin mace baki ba. Just give him a single chance to prove his worth. Haba, 'yar uwa.
Abokinka baya daga cikin irin mutanen da nake kula saboda shigarsa a wajena ta in iska ce. Kuma na tabbatar yana da ƙarancin tarbiyya.
And who is disputing to that? I'm not.
Not disputing to that. It's true. Na sani ke ce mace ta farko na tsatsiya da abokina ya gani ya so har kuma ya kula. Duk matan da zaki gan shi da su hardcore rugged girls ne irin shi. Kullum addu'a ta ita ce Ubangiji Allah ya kawo macen da za ta saita shi, ta ɗora shi akan turbar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba shaye-shaye yake ba, ba yawon dare yake ba, duk wani abu na banza baya yi. Shi dai kawai gaye ne, big boy mai swag, he's full of swags. A dalilinki ya same ni yana gaya min cewa bisa dukkan alamu mafarkin da nake a kan shi ya kusa ya tabbata. Yan mata, ban san ki ba, ban taɓa ganin ki ba, ban kuma san inda kike ba, amma ina roƙonki dan Allah, dan Annabin rahama, ki saka hannunki wajen saita rayuwar abokina, dan uwana, dan Allah.
Wani tabbaci ne da kai wanda kake ganin zan iya saita rayuwa abokinka wanda kai ka kasa saitawa?
Ba tabbaci nake da shi ba. Tabbacin da nake da shi guda ɗaya shine na sata da kika yi masa, sata irin ta zuciya. Idan har zuciyar shi tana hannunki, kina da daman ki sarrafa ta ta yadda kika ga dama. Idan wata guda ya shuɗe hakan bai samu ba, wallahi tallahi ba zan ga laifinki ba idan kika yakice shi kika watsar.
To shikenan, na gode.
Thank you very much. Thank you very, very much.
A garin saita rayuwar wani sai na waiga na ga rayuwata ta tarwatse. Na buɗe zuciyar Kamal na shiga. Ban san wannan shine abu mafi girman kuskuren da zan yi a rayuwata ba.
Kai, na daɗe ina roƙon Allah Ubangiji ya haɗa ni da matar da zan aura, saboda akwai shirye-shiryen da na yi. Sai yanzu da Allah ya haɗa ni da ke, yanzu kuma zan fara yin su.
Yanzu haka tabbatar ni ce matar da zaka aura?
Ƙwarai kuwa, tunda ina son ki kuma kina so na, babu wani abu a hanya da zai hana mu auren juna. Ko akwai?
Ina so ka daina manta da Umar, domin kowanne daga cikin ku zai iya zama mijina.
Ani ne ma zan zama mijinki. Baki gani ba ma ko a suna? Kamal, Karima. Haba, baki ga yadda ya macin ba?
To ai ba macin na suna ya fi muhimmanci ba. Macin na zamantakewa na fi kwaɗayi.
Shi ma ɗin mun yi. Ki duba ki gani cikin ɗan ƙanƙanin lokaci yadda kika canja ni gaba ɗaya rayuwata. Yaushe zan zauna ina ji ina gani wani namiji ya ƙwace min ke? Ai ba zai yi ba.
Bari na je na dawo.
Ban gane ba. So kike wulaƙanta ni?
Kar ka kira hakan da wulakanci, domin babu yadda za Umar ya zo ban je ba.
Ba wai ina nufin zuwan ki wajen Umar shine wulakanci ba. Amma daga mutum ya tsaya ba tare da ya aika ki ba, kawai sai ki tashi ki je wajensa, wannan shine wulakanci ne dai a gani.
To yanzu inda kai ne a nan shi ya zo na je wurin shi, ya kamata ka so ɗan uwanka abin da kake so wa kanka.
Ƙwarai, haka ne. Shi yasa ku na so wa kaina abin da na so wa kanki. Saboda me? Saboda ba zan iya bari in ga cewa yadda ke da kima da daraja kawai kina zuwa ki tafi wajen mutum ba tare da ya aika ki zo ba. Haba. Ai ko ma wane ne kika mai haka? Wallahi bai yi ba.
Yanzu to dan Allah bar in je in dawo.
To wallahi idan har kika ji, wallahi ni ma zan tafi, kuma wallahi ba zan dawo ba.
Yanzu abin har ya kai ga haka?
Ya ma fi haka. Saboda ban ga wani saurayi da zai zo in wulaƙanta a gabansa ba. Wallahi ba a yi shi ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ya barka da. Karima, kina soyayya da rago.
Umar ba rago ba ne ba.
A'a. Gashi nan akan mutum ɗaya ya kasa tsayawa, ya nuna kenan shi ba zai iya yaƙi akan ki ba fa kenan. Kin ga, ki gode wa Allah da kika gane haka tun wuri, tun ba a yi nisa ba.
Riba, ba ka tsoron rana ta haska abin da kika yi kowa ya gani?
Me na yi?
Ba ki yi wa Umar adalci ba. Tsawon lokaci ya shuka ki, ya yi ban ruwa, ya noma ki. Amma sai yanzu da lokacin tsinkar ki yayi, sai ki kore shi daga jikin bishiyar ki.
Kar ku ga laifina, domin ba ni ce na kori Umar ba, shi da kansa ya yanke hukuncin bari na. Wannan ya nuna min cewa ba zai iya gwagwarmaya a kaina ba.
Idan kika yi haka kin zama butu. Ki yanzu za ki manta irin gwagwarmayar da Umar ya yi a kanki, saboda kawai ba zai iya fuskantar matsala ba, shine hakan ya zama kasawa.
Ba ni yake sarrafa kaddara da kaina ba, shi da kansa ya tafi, kuma saboda haka kar ku yi tsammanin zan je in ba shi haƙuri, ba zan iya ba.
Shikenan, amma ki sani kin yi gagarumin shirme.
Tunaninki ba? Hello. My dear. Okay, to shikenan, gane nan zuwa. Za mu haɗu anjima.
Sai an jima. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannun ku. Ɗan soja. Lafiya lau. Lafiya lau. Yawwa. Ka ce kana nan.
To, ya na iya.
To, san da zuwa.
Yawwa, sannu. Zuwa na huɗu kenan.
Har kana irga zuwanka saboda ka shirya min gori?
Kwarai kam. Ai ya kamata a ce na ziyarce ki anan, na ziyarce ki a gida. Ya kamata a ce ke ma ku kin ziyarce ni.
To shikenan. Zan samu lokacin in ziyarce ka, saboda sai ka adana gorin.
A'a. Ai in dai ba za ki ziyarce ni yau ba, ba na so. Hasali ma ni ma sai in yanke ma zuwa nan wajen, saboda baya wani amfani a ce ni kullum in ziyarce ki amma ke ba kya so ki nuna min ƙauna.
Yanzu abin har ya kai ga haka?
In dai har ina da muhimmanci, to ki nuna min yau. Ana tashi daga makaranta in zo in ɗauke ki in kai ki, ke ma ki ga masauki na.
Yanzu dai wannan ita ce kaɗai hanyar da zan bi in nuna maka muhimmancin ka?
Ƙwarai kan.
Babu damuwa, sai ka jira na ƙarasa lecture ta ta ɗaya.